Allah ya ce Allah yana sane da abin da ranku ya ɓoye da kuma abin da ya bayyana. In tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah ko? To na farko da ke kawo mummunan ƙarshe, akwai mutumin da ya zama zulwa jahaini. Duk mutumin da yake da fuska biyu to baya cikawa da imani. Shine ya zo ya mu'amala da kai yana nuna maka soyayya, amma a ransa yana kinka, ma'ana yana munafintanka. Shi masoyinka ne a fili, amma maƙiyinka ne a ɓoye. Kuma da zai samu dama a kayar da kai, a samu dama a yi maka makirci, zai ba da gudunmawa. Da zai ji masifa ya same ka, murna zai yi. Amma kuma idan ya zo yana zaune tare da kai, kamar yadda Allah ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Kaga ya tabbata a cikin aya cewa irin wa'annan mutanen masu kan zo wajen manzo Allah su ce sun ce da shi manzo Allah ne, amma Allah ya ce na sani, wallahi ni na yadda kai manzo Allah ne, amma fa wa'annan munafikan Allah ya ce ƙarya suke yi, suna nuna maka bayyanuwar soyayya ce a fuska, amma a ransu ba sa son ka. To duk mutumin da yake da wannan sifa zai yi mummunan ƙarshe. Sifa ta biyu, al-istihza. Duk mutumin da ya zamanto cewa yana izgilanci wa addini ko yana izgilanci ga masu addini, ya ga mace da hijabi ya mata izgilanci, ko ta ga mace da 'yar uwarta musulma da hijabi ta yi mata izgilanci, ko ka ga mutum musulmi da sifa ta addini ka ringa izgilanci, ko ka ɗauki wani ɓangare na addini ka ringa wasa da shi, ko kana komedi da shi, ka rubuta ka aje, za ka yi mummunan ƙarshe, da wahala ka cika da imani. Abu na biyu, na uku, zunubul khalawat. Mutum ya bayyana shi na Allah ne a fili, amma a ɓoye kuma na shaidan ne. Duk mutumin da ya zamanto in ya keɓe baya tsoron Allah misƙala zarra, baya tuna Allah ina saba masa ya daina, ko ya istighfari, ko ya ji cewa bai kyauta ba, yana buɗe ƙirjinsa ne ya saba wa Allah yadda yake so, saboda ya ga ba mai kallonsa, ya ga ba mai kallonsa. Wallahu, Ubangiji ya sani. Wato yastakhfuna minan nas, suna ɓoye wa mutane. Allah ce wala yastakhfuna min Allah, ba su isa su ɓoye wa Allah ba. Wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da su a sadda suke kulla kulla na sharri da dasisa mumuna, wallahi Allah na wajen. Da haka har Allah ya ce babu wani tattaunawa da za ku yi kuna ku uku face shine Allah na uku ne. Kuna ku uku, Allah shine na huɗu. In kuna ku biyu, Allah shine na uku. In kuna ku biyar, Allah shine na shida. Allah ya sani kuma wa huwa ma'akum aina ma kuntum. So a sadda ka bayyana wa mutane a fili, mutane suna maka kyakkyawan zato cewa kai mutumin kirki ne, to lalle ka tabbata mutumin kirki ne har a bayan fage. Mun fahimci abin da kyau? Ya zama na cewa yadda kake kwatanta bin Allah a zahiri, yadda kowa yake ganin ka, ya zama na cewa a sadda ba a ganin ka haka kake bin Allah, ko fiye da haka. To duk mutumin da ya zama akwai zunubul khalawat, yana cikawa babu imani. Zunubul khalawat yana cika babu imani. Abu na wato huɗu, sai mutumin da yake bayyana saban Allah yake alfahari da ita. Duk mutumin da yake bayyana saban Allah yake alfahari da ita, yana da wahala ya cika da imani. Domin hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah. Manzon Allah yake cewa Ubangiji yana yafe wa kowa, amma baya yafe wa mutumin da ya bayyana zunubi yana kuma alfahari da ita. Wata ta bayyana ta ce ita ta yi zina da samari kaza, wani ya bayyana ya ce zinansa kaza ne, da fito ta yi rawa babu kunya ba tsoron Allah, kuma ana alfahari da haka. Yau ana samun mata su bayyana cewa su 'yan maɗugu ne, kuma su faɗa baki da baki. Wallahi duk mutanen da suke da wannan sifa, ina rantse maka da Allah, su da cikawa da imani sai dai su gani, amma mummunan ƙarshe suke yi, kuma makomansu za ta yi muni a lahira. To saboda haka kaga wanda yake bayyana saban Allah yake alfahari da ita, to ina shi ina cika da imani? Ya fusata Allah, ya fusata masu imani. Sannan bayan fusata masu imani, ya yada alfashansa a cikin bainan nasu, mutane suna koyi da shi. To ku je ku gaya ma wa'innan 'yan TikTok ɗin da suke rawa a TikTok, suke live a TikTok, suke batsa, suke abubuwan da hankali ba zai kama ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Wallahi suke yayi Allah, suke yayi Allah. Abu na biyar, akwai hasad, hasadu, hasada.
Duk mutumin da yake da ciwon hassada a ransa yana da wahala cika da imani. Domin me? Ita hassada mummunan ɗabi'a ce, in ji manzon Allah. Yace tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda kirare ke cin wuta, kamar yadda wuta ke cin kirare. Malam, yanzu zamani ne da hassada ke cin kasuwansa. Wani hassadan ma ko har na murmushi yana maka, ba ma ka samu abin duniya ba, da za zai ganka cikin walwala yana jin haushi. Babban farin cikin shi shine ya ganka cikin tashin hankali, ya ganka ranka a ɓace, to shine a sa'an nan ne shi kuma yake samun farin ciki. Wato shi mahassadi farin cikin shi yana da alaka da dishewar ni'imar wani. Wala haula wala quwwata illa billah. So kaga wannan yana cikin azaba. Yo idan mutumin da kake wa hassada, idan Allah ya nufi ɗaga shi, ya nufi azurta shi, ya nufi wadata shi shekara 10, to kai kuma zaka shekara 10 cikin bakin ciki. Zaka shekara 10 cikin bakin ciki, saboda abin da kake so ka gani na ɓacin ransa da ƙasƙancinsa, to bai ƙasƙanta ba tsawon shekara 10. Wace irin azaba ce kake wa kanka haka da kake jin haushi Allah ya masa? Am yahsuduna nasa alama atahumullahu min fadli. Yanzu suna wa mutane hasada ne saboda Allah ya ba da falala. So shi yasa annabi ya ba mu maganin hasada. Daga cikin mafi girma, ka ringa duba na ƙasa da kai. Duk lokacin da kaga wani ya fi ka, to ka lissafa ka fi wani. To shi ma da ya ma hasada ba za ka ji daɗi ba. To me yasa kai ma za ka yi wa na sama da kai hasada? Hasada a kasuwanci, hasada a komai. Ka samu promotion a aikin gwamnati, wani yana ji kamar ya mutu. Har sihiri ake yi wa mutane su mutu ko su yi ta rashin lafiya a sadda aka yi promoting nasu. Kai kasuwanci ka ci gaba, wani yana jin haushi. Shi yasa har ake wayan gari ba mutanen da Allah ya jarabce su da hassada kamar al'umma Hausa Fulani. Yau da zaka kama sana'a, wani fa bai zai taba kawo idea shi ba sai idea ka. A sana'a ka fara, to wannan sana'a ba mai yi sai kai. Shi ma sai kirkira abin da ka kirkira, misalin irin naka. Shi kwakwalwar shi dusa ne a cikinta da ba zai kirkiran abin da kai baka san shi ba. Menene amfanin falalan da Allah ya raba wa mutane? Menene alfanin baiwar? Mutum shi kadai zai je creating skills, ya zo ya dinga sharing nasu on social media ko waye ko kuma unguwansu. To wani kawai sai ya zo ya buɗe shago kusa da nashi, kuma ya fara siyar da irin kayan da yake siyarwa, ba don kawai saboda yau ya kashe mu wancan kasuwa. Ba laifi ba ne in kai kasuwanci, but amma nau'in kasuwancin da wasu ke akwai hasada a cikin ta. Hasada ce ke sa mutum in an fara tuntuni baka yi abu ba, sai kaga wani yayi sai ka fara. Hasada ce, kuma wannan yana gadar da mummunan ƙarshe. Abu na shida, son zuciya. Da wahala mai son zuciya ya kyakkyawan ƙarshe, saboda shi mai son zuciya duk inda gaskiya ta yi to ba zai bi ta ba, sai ya ga ta dace da son ransa. Ga gaskiya yana gani ya ce kuma bai yadda ba. Ka gaya mai gaskiya ba zai karɓa, ko kuma a'a, ka nuna mashi hanyar tsira, ka ce fari ne, ce baki ne. Son zuciya bacin zuciya. Domin duk mutumin da ke son zuciya to shikenan ya rabu da Allah. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allah, sai ce me? Ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah. Mutumin da ya bi son ransa, Allah ka je da ya siffanta son rai, sai ya ce baka ga mutumin da ya riƙe son ransa abin bautansa ba? Kaga ma yadda ya ɗauke ta har ta zama Allahnsa. Yadda kake son Allah, shi kuma haka sai son ransa yake binta kuma sau da kafa. Duk abin da ta raya masa sai kuma ko mummunan ta zai aikata kuma ya halaka kansa. Wannan yana daga cikin abubuwa guda shida akalla, suna da yawa, amma wannan na takaita su ne a guda shida da suke kawo mummunan ƙarshe. Abu na uku da na kawo a ciki da zan ba da misali shine zunubul khalawat. Mutum ya zama na cewa ya bata da ubangijinsa a ɓoye. Duk aikin da zai ya sadu da ubangijinsa a bayyana ba, a ɓoye baya yi, sai dai ya ringa ƙoƙarin nuna shi na Allah ne a fili, amma a ɓoye ba zai ƙoƙari ya bi Allah ba. So akwai misalin wani mutum, wani kissa ne mai ban tsoro, kissa ne mai ban tsoro jama'a. Wannan mutumi da shi ake sallan jami'i, duk sallan da ake baya wuce shi. Idan ka zo masallaci to zai wahala ka zo ka ga bai riga ka ba. So amma abin mamaki, mutumin nan yayi mummunan ƙarshe. Ya aka yi mummunan ƙarshe? Abokinsa kwana 2 ya ga baya ganin shi a masallaci, Idan ya fito sallah asuba sai ya ga bai gan shi ba. In ya fito azhar sai ya ga bai gan shi ba. Khamsu salawatin gaba ɗaya in ya fito baya ganin shi. Shine hankalin shi ya tashi, sai ya ce bari ya je gida ya ziyara ya dube shi ko lafiya. Yana zuwa sai ya je ziyarci gidan, sai ya je same shi kwance bai da lafiya, a wani yanayi mai hatsari. Rashin lafiya ta kwantar da shi kuma ta yi tsanani. Ashe wannan rashin lafiyan da yake kai ta ajali ce. Ya same shi ya ce, ba na ganin ka a masallaci. Sai ya mai ishara haka. To da ya ga alamun mutuwa zai yi, sai wannan abokin nashi sai ce, qul la ilaha illallah. Dan uwa, ka ce la ilaha illallah. Sai ya ce, ba zan iya faɗa ba. Sai ce, ka faɗa mana. Ya ce, ba zan iya faɗa ba. Sai ce, me yasa? Ai da kai muke sallan jami'i, ni ban san wani abu akan ka ban ba kirki, in ba abubuwa na kirki ba. Sai ce, abin da ya bayyana maka ne, amma abin da ya ɓuya baya ganuwa. Sai ce, kaga wannan rashin lafiyar da na yi, to rashin lafiya karo na uku kenan da Allah ya jarabce ni da shi. Ya ce, ni ɗin nan da kake gani mashayin giya ne, amma ba wanda ya sani. Ina shan giya kuma ina fasikanci, ina abubuwa iri-iri wanda Allah baya so, amma da wahala ka gane. Sai ya ce, to sai Allah ya jarabce ni da rashin lafiya a karan fari. Da Allah ya jarabce ni da rashin lafiya a karan fari, ya ce rashin lafiya ya yi tsanani. Wallahi da na ga alamun rashin lafiyan da wahala in tashi, sai na fara neman tuba a wajen Allah. Na ce, Allah ka yafe min, kuma na ma alkawari in na tashi daga wannan rashin lafiya, wallahi tallahi ba zan sake komawa zuwa ga aiki mummuna irin wannan ba. Yasa ishi ta kame Qur'ani ya karanta, yana karanta Qur'ani sai warke. Da ya warke ci gaba da rayuwarsa. Ya koma kuma wannan abin da yawa Allah alkawari ba zai koma ba. Ya ci gaba da shan giya, ya ci gaba da aikin masha'a da Allah baya so. Sai Allah ya sake kama shi da rashin lafiya karo na biyu. Yana kwance halin jinya. Wannan rashin lafiya ya ce tafi na baya tsanani. Ya ce na sake yi wa Allah alkawarin ba zan sake ba, ya yafe min kuma ya tashi kafaɗata. Ya ce dandanan sai Allah ya bani lafiya. Ya ce karo na uku, ya ce shine wannan rashin lafiyar da ka zo ka same ni. Ya ce abin da ya sa na ce ma ba zan iya faɗin kalmar shahada ba, na sa a ɗauko min Kur'ani domin in wa Allah alkawari na uku. Ya ce ina buɗe Kur'anin sai na ga ba baki ko ɗaya, gaba ɗaya ni farar takarda nake gani. ‘Yata tana cewa ga fa ayar nan, ga Fatiha nan, ga Baƙara, ga Ali Imran. Ya ce ba na ganin komai. Yana iya ganin komai amma ba zai iya ganin ayoyin ba. Ya ce daga nan na gane Allah ya fushi da ni, kuma daga nan na gane da wahala rahama ta riske ni. Ya ce kuma kalmar nan ba za ta iya, gashi yana magana amma shahada ba zai iya furtawa ba. Yana cikin wannan yanayi sai ciwo ya ƙara tsananta, sai ransa ya fita. Kaga yayi mummunan ƙarshe. Ya aka yi mummunan ƙarshe? Saboda wata dasisa da ya ɓoye a ransa mummuna. To dan uwa, ka kiyaye ɓoye abubuwan da Allah baya so a ranka wanda mutane ba su sani ba. Ya zamana cewa yadda zahirinka ya kyautata, haka baɗininka yake. Yadda kake mu'amala da mutum tsakani ga Allah a fili, ya zama a zuciyanka ma haka ne. Yasa Sayyidina Umar radiyallahu an, idan aka zo ana yi masa addu'a, ana cewa, kai Umar, kai mutumin kirki ne, cikin sahabban manzon Allah kai ne mai daraja nan ba na biyu. Sai Umar ya duka ya sunkuyar da kai ya ce, Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun waghfir li mimma la ya'lamun. Sai ce, ya Allah, abin da mutanen nan suke faɗa a kaina, Allah ka sa ya zama alheri hakan ne a wajenka. Abinda kuma mutane ba su sani ba wannan nake aikata mummuna, Allah ka yafe min kafin koma gare ka, ka yafe min kafin asiri na ya tonu. Domin lissafa abubuwa shida ko? To akwai abubuwa kuma guda bakwai wa'inda suke sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda bakwai da ke sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Tunda mun ambaci mummunan ƙarshe, so akwai abubuwa guda bakwai. Za ka ji tsoron cewa wani ya cika ba imani, kai ma ka cika ba imani. Domin kullum abin da muke fata Allah ya sa ƙarshen mu ta kyau. To wasu abubuwa ne ke sa ƙarshe ya kyau? To gashi nan kamar yadda malam ya lissafa ko malama ta lissafa.
Na farko, idan kana so ka yi kyakkyawan ƙarshe, to ka ƙudurta as-sidq wal ikhlas, ya zama kana da gaskiya a zancenka, sannan a zuciyanka duk abin da za ka yi shi kana yi saboda Allah ne. Domin alkawari ne shedan ya ɗauka cewa duk wasu nau'i na mutane ce sai ya halaka su, amma ya ce nau'i guda ɗaya ne ba zai halaka su ba. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, ya ce bayanka masu ikhlasi, ya ce ba ni ba samun sa'a a kansu. Duk mai sallah saboda Allah, mai yin sadaka saboda Allah, mai yin azumi saboda Allah, mai yin zumunci saboda Allah, mai yin abota saboda Allah, duka wa'innan mutane ne wanda shedan bayi da rabo a kansu. Duk abin da kai kake kana yi ne baka bukatan la nuridu minkum jaza'an inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu duk abin da muka muku, mu muku saboda Allah ne. Mu ba ma bukatan ma sai kun gode, kuma ba ma bukatan wani sakamako daga wajen ku, muna buƙata ne daga Allah. To duk mutumin da ke abu saboda Allah zai cika da imani. Allah ya sa muna cikin su. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah ya ce in tasdiqallaha yasduqaka, in ka gaskata Allah shi ma Allah zai ba da gaskiya a kanka. Ma'ana Allah zai yarda kai mai gaskiya ne in ka ba da gaskiya ga Allah. Abu na biyu da ke sa a kyakkyawan ƙarshe, ba za ka mutu akan tafarki mummuna ba, za ka mutu akan tuba. Shine na biyu, at-tauba, ya zama kana tuba ko da yaushe, ci tuba kake yi. Duk lokacin da ka tuna da wani aiki da kai ba daidai ba, sai ka ce Allah na tuba. Shi yasa za mu ji cikin hadisin manzon Allah, annabi yake cewa wallahi inni la astaghfirullah akthara wa atubu ilaihi akthara min 70 marra. Annabi ya ce ni kun gani nan, annabi baya zunubi, yafi ƙarfin ya zunubi, amma ya ce ina tuba zuwa ga Allah a kullum fiye da so 70, a wata ruwaya so 100. To kana yawan tuba, to ba za ka yi mummunan ƙarshe ba, za ka cika da imani. Abu na uku, al-iktharu min ibadati sirri, shine mutum ya yawaita ayyukan alheri a sirri wanda mutane ba su sani ba. Ayyukan da kake tsakaninka da Allah a ɓoye ya fi ayyukan da kake yi a bayyane da mutane ke gani su fi su yawa. Domin ayyukan da ka yi shi a ɓoye an fi sa ran ikhlasi da kuma komawa ga Allah cikinta. Kisa ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah. Manzo Allah ya ce man istata'a minkum an yakuna lahu khabu'un min amalin salihin falyaf'al. Annabi ya ce duk wanda yake so yayi wata ajiya na ƙwarai, to yayi ƙoƙari ya samu wata ajiya wanda zai yi ta a ɓoye na aikin ƙwarai wanda ba kowa ya sani ba. Akwai sadaka, in kana sadaka ka ware wata sadakan da zaka yi wanda ba wanda ya san kai kake yi. In kana nafila, ka ware wata nafilan da zaka yi ta wanda ba kowa ya sani ba. In azumi ne, ka ware wata azumi da zaka yi wanda ba kowa ya san kana yi ba. In zikiri ne, ka ware zikiri da kake yi wanda ba kowa ya sani ba. Amma irin zikiri na riya da muke yanzu ba, astaghfirullah, zaka ga mutane da counter a hannu ana yawo, har ma ado ake da ita, su masu istighfari, wani da katon carbi, shi ga na Allah, shi zakiru. To wannan kaga qul atu'allimuna Allah bidinikum, to ai wallahu ya'lam ma fi samawati wal ard. Yanzu kuna so ku nuna wa Allah ku masu addini ne? To Allah shi fa da ya san abin da ke cikin zuciya ka bayyana mashi. To aka kaga ashe a nan wajen yawaita ibadan sirri na haifa gadar da cikawa da imani. Domin akwai mutumin da zaka same shi a bayyane, wallahi ba za ka iya lissafa aikin alherin da yake ba, sai ka ga ba wani aikin alheri yake ba. So amma sai ka ga kuma yayi wata mutuwa da kai kake sha'awanta. Me yasa? Akwai abin da yake a ɓoye wanda kai baka sani ba, sirri ne tsakanin shi da Allah. Ba muna da hadisin manzo Allah ba? Annabi yana zaune cikin sahabbansa, sai annabi ya ce yanzu wani dan aljanna zai bayyana a cikin ku. Ba haka annabi ya faɗa ba? Suna zaune, sai wani, kowa yana tunanin wani irin manyan sahabban nan ne, ko su irin Abubakar ne ko su Umar ne. Ina, ai sai suka hango wani mutum kawai cikin sahabban ma, ba ma wani da ya suna ba ne, wani mutum ne kawai cikin sahabbai. Sai ga ya fito, fuskan shi na daga ruwan alaula. Sai abin ya ba su mamaki. Can wata rana sai manzo Allah ya ce ku jira, yanzu dan aljanna zai bayyana. Sai ga wani mutum ya bayyana, sai wannan dai mutumin daidai. Sai wani sahabi sai ya tattara ina shi ina sai ya tashi, sai ya bi mutumin har gida. Sai ya ce mashi ranka shi daɗe, na zo ne da Allah bakunta, mun dan samu matsala ne da iyalina, da Allah yana son kwana 2 a gidanka kafin abubuwan su warware. Amma shi abin da ya zo, ya zo yin CID ne, ya zo investigation ne game da al'amarin wa Ibadansa. Da ya zo sai ya ce sai na lura da shi, in za mu kwanta da daddare na ga an kwanta har aka kira sallah asuba bai sallan dare ba. Sai na ce, a to har sallan dare ma bai yi? Sai ce to bari mu gani da safe ko yana azumin nafila. Aka wayi gari da safe ya kawo karin kumallo, ya ga shi ne ya fara yin loma. Sai ce kai, azumin ma baya yi? Aka kwana biyu ya ga dai bai ga wata ibada da yake iya lissafawa cikin ibada manya-manya a cewa gashi yana yi ba. Daga ƙarshe sai ya ce ranka shi daɗe, wallahi ba wani abu ne muka samu da iyalina ba, ni dai na ji manzon Allah ya ce wani mutum zai fito ku bayyana a cikin mu kuma dan aljanna ne, kuma na ga kai yake nunawa. Da Allah ka gaya min sirrin wani aiki kake tsakaninka da Allah. Sai ce wallahi ni ba wani aiki. Ya ce ba ka zo gidana ba, to me ka ganna yi? Ya ce ba abin da nake yi. Sai ce ba zai yi ba, annabi ya faɗi magana akwai sirri a cikinta. Sai ce to ranka shi daɗe, wallahi ni dai in akwai wani abin da nake iya lissafa wanda nake ganin kila shi ne, to wallahi ni ba na kwana da haushin kowa a raina. Duk sabanin da za mu samu da mutum ba zan kwanta ina jin haushin shi ba. Za a yi ta ta kare ne kawai shikenan, kwana lafiya lau, ban kwana da haushin musulmi. Malam, ka duba irin nauyin aikin nan malam. Sai wannan sahabi ya ce na rantse maka da Allah shine dan mu abin da ba ma iyawa ke. Wallahi wannan ita ce aikin da yasa aka ce kai dan aljanna. So ashe kaga ya nuna cewa ayyuka ba wai ana nufin gima-giman aiki ba ne fa jama'a. A ayyuka ce wanda za a gansu yasir, amma ayyuka ne wanda suna da ƙarfi a wajen Allah. So ka samu wasu ayyuka, zikirin da ba kowa ya san kake ba, ka tsaya ka ɓoye kanka tsakaninka da Allah. Nafila ka bayyana, ka ringa yin nafila tsakaninka da Allah kake, ka kuma ka ba wa kowa labari, tsakaninka da Allah kake yi. Sadakar da za ka yi ta baka so kowa ya sani. To wannan yana gadar maka da cikawa da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Abu na uku, abu na huɗu shine al-iktharu min at-ta'at, yawaitan aikin alkhairi. Yawaita aikin alheri na gadar da cikawa da imani. Kana yawan aikin alkhairi, Allah ya ce wallazi nahtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka yi wato shiri, suka shiryu, sannan kuma Allah ya ce maka ƙara musu shiriya kan shiriya, muka ba su takawa. To zaka same su mutanen da suke yawaita da yawan nafilfili, yawan ayyukan alkhairi, duk abin da ake na alheri sai kaga shi ma ya ba da nashi rabon a ciki. To in kana yawan wannan zai zama sanadiyya ne na cikawa da imani. Abu na biyar, as-suhbatu salihah, abota da mutan ƙwarai. Idan kana yawan abota da mutanen ƙwarai, kana zama a cikin su, to zai gadan maka da cikawa da imani, domin zai zama kana koyi da irin ayyukansu. Idan kana cikin mutanen banza zaka zama irinsu. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, domin wannan yana daga cikin sila. Wani malami ya ce idan kana so ka ga ya ƙarshen ka yake, to ka duba ƙarshen abokinka. Shi yasa mutanen da suka samu kansu a cikin mugun rayuwa, ka san babban nadamar da za a yi, babban nadamar da ɗayansu zai yi shine ya zama wato ainihin dila ko kuma ya zama shugaba a aikin sharri. Babban wani abin bakin ciki malam a cikin al'amarin masharranta da al'amarin mutanen da suka yi wa Allah tawaye, ɗayansu zai faɗi ya mutu ya tafi wuta, sai kuma ya an tashi kiyama an kai shi wuta, sai ya waiga dama hagu bai ga abokansa ba, sai ya tambaya ce ina abokansa, sai a ce ai mutuwar ka ta zama musu darasi, sun tuba kafin su zo lahira. To shi ya zai ji da ka mutu ne suka tuba saboda mutuwar ka ta yi musu wa'azi. To kar ka yadda Allah ya ba da misali a kanka. Idan ka yadda Allah ya ba da misali a kanka, ka kaɗe. Abu na shida da ke sa a yi kyakkyawan ƙarshe shine abu na shida, istihdaru ma'ani asma'illah wa sifatihi. Duk al'amarin da zaka ringa yi na rayuwanka, ka dinga gabato da sifofin Allah da sunayensa. In za ka yi addu'a ka ambaci sunan Allah. Akwai sunayen Allah, walillahi al-asma'ul husna, sai ce me? Fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa. Allah ce idan za ka roƙe ni, ka roƙe ni da wannan sunaye. Sifofin Allah kana kiyayewa, kana sa Allah a cikin lamarinka. To wannan yana daga cikin sababi da yake sa mutum ya cika da imani. Abu na bakwai wanda ita ce ta ƙarshe, addu'a bi husnil khitam.
Mutum shine ya dinga yawan yin addu'a Allah ya sa kyakkyawan ƙarshe ta same shi. Kana yawan yin addu'a, shi yasa daga cikin addu'an manzon Allah yana yawan maimaita: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai jiya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ya zamanto cewa in zan mutu, in mutu akan addini. Shi yasa yana daga cikin addu'an da Annabi Yusuf yayi. Annabi Yusuf Allah ya bashi komai na duniya. Ka duba irin falala da Allah ya hada wa Annabi Yusuf. Dare guda Allah ya mai da shi minista, kuma Allah ya bashi annabta, kuma mutum ne mai kyau, kyakkyawa ne, duk wanda ya gan shi sai ya dasa saboda kyansa, kuma yana da kwarjini. Allah ya haɗa mai abubuwa da yawa, amma duk abin nan da Allah ya bashi, amma bari ka ji abin da Annabi Yusuf ya ce ƙarshe. Sai ce: qala rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf ya ce: qala rabbi, Ubangiji, qad ataitani min al-mulki, Allah ni'ima na farko da kaman ka bani mulki, nagode. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, bayan wannan ka sanar da ni fassarar mafarki. Fassarar mafarki baiwa ce, ba kowa ke samunta ba, amma Allah ya sanar da Annabi Yusuf iya fassara mafarki. In kai mafarki zai fassara maka, kuma zahirinsa ya kaga ya faru yadda ya fassara. Sai ce: fatiras samawati wal ard, Allah kai kaga kisan mai da kasai, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibinci na a duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqini bis salihin, ka sa kuma a lahira in hadu da mutanen ƙwarai. Kaga wannan ita ce ƙarshen addu'a Nabi Yusuf kenan. Duk abin da mutum ya samu na duniya, wallahi in ya rasa cikawa na ƙwarai, to yayi hasaran da abin da ya samu. Duk kuma abin da mutum ya rasa na duniya, in ka cika akan imani, to ka samu duk abin da ake buƙata na maka yi. Domin ita wannan wahalar wahala ce mai wucewa. Idan har ka bi Allah, wahala ce mai wucewa. Idan kuma baka bi Allah ba, to wahala ce wanda daga ka fara kuma ka soma ne. Allah ya sa mu dace. To idan muka duba wannan hadisi, shine abin da aka rairo cikin hadisin da muka ambata, cewa lalle ɗayan ku zai ringa aikata aiki irin na aljanna har sai ya zama tsakaninsa shiga aljanna zira'i ɗaya rage. To wannan shine ƙarashin fassarar hadisin. Hadisi na biyu, ya muke da lokaci? Eh, sura minti 3. Sai ba shiga sabon hadisi, wannan karatun baya ne.